بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم, وبعد. ‘Yan uwa masu bibiya da kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan dare, wanda yake daren Lahadi, yinin Asabar, 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan uku shekara ta 2024 na miladin Isa alaihi salam, wadda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, Masjidu Tauba, da ke nan Isa Yuguda Guest House a nan cikin garin Bauchi, don ci gaba da wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda a yau za mu tashi akan majalisi na 55 a jerin majalis da muka gabatar, kuma a sura ta biyu, Suratul Baqara, a jerin surorin Alkur'ani daga sama, wanda muna cikin karanta tafsirin wannan littafi na Taysiru Karimin Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan na Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda yake bayani akan waɗannan ayoyi, wato aya ta 30 zuwa 34, wanda kamar yadda muka saba al'ada za mu sake jin karatun waɗannan ayoyi, sa'an nan mu ɗora daga inda muka tsaya. Falyatafaddal alqari mashkuran ma'juran. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قال سبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر.
فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Na'am. To a jiya mun ji bayanai da suka gabata har zuwa inda yake cewa qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim, wanda a nan za mu tashi a cikin wannan tafsiri na Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, wanda har yanzu bayani ne game da halittan Adam da falala da ɗaukaka da Allah ya masa, ta inda ya ɗaukaka shi a lokacin da ya halicce shi, kuma bayyana wa mala'iku falalansa, inda yake ce fahina idin qala Allah, ai wa ta'limuhu iyyahum ma la ya'lamun. Wato bayan Allah ya sanar da su mala'iku abin da ba su sani ba a lokacin, fahina idin qala Allah, a lokacin Allah ta'ala sai ya ce ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim, ya kai Adam ka faɗa masu sunayen waɗannan abubuwan da aka bijiro masu wanda ba su san sunayensu ba, ai asma'al musammayat allati aradaha Allahu 'ala al-mala'ika, ai sunayen waɗannan abubuwan da Allah ya bijirar wa mala'iku. Fa'ajazu anha, suka kasa, suka gaza wajen sanin sunayen waɗannan abubuwa ɗin. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, lokacin da Adam alaihi salam ya sanar da su sunayen waɗannan abubuwa, tabayyana lil mala'ikati, ya bayyana wa mala'iku a lokacin fadla Adam alaihim, falalan Adam da yake da shi sama da su, wa hikmatul bari, wa hikmatal bari, ya bayyana masu hikman wato Allah, wa ilmihi da iliminsa, fi istikhlafi hadha al-khalifa, wajen maye wannan abin mayewa ɗin, wato wannan halittan ya sanya ta abin mayewa a bayan kasa. Ta cancanci wannan ne saboda wannan falala da Allah ya masa. Qala ya ce alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard. Wato Allah ta'ala bayan wannan sai ya ce wa mala'iku, shin ban faɗa muku ba cewa ni na san abin da yake ɓuya a sama da kasa? Wa huwa ma ghaba anna, shine abin da ya ɓuyan mana. Ghaibu shine abin da ba a iya riskan shi ta kowace kafa da ake iya riskan abu, ta taɓawa ko gani ko ji ko shinshina ko ɗanɗanawa. Duk waɗansu hanyoyin da ake bi wajen sanin abu ko gane abu, to ba a iya riskan gaibu ta nan. Da duk abin da ba a iya riskan shi ta waɗannan kafofuwan, to ya zama gaibu, abu ne da Allah kaɗai yake kudu shi. To abin da ya ɓuyan mana, falam nushahidhu, ba mu iya ganinsa ba, fa idza kana aliman bil ghaibi, in har ko Allah masanin gaibu ne, fa shahadatu min babi aula, to abin da yake fili saninsa ya fi sauƙi. Kamar yadda ya faɗa a suratul Rum, wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Shi ya fari halitta, kuma shi zai maida ya dawo da wannan halittan ya tashe ta ya rayar da ita. Wanda dawo da ita ya fi sauƙi sama da lokacin da ya kagi halittan. Markanike nawa muke da su wanda ba su suka kagi halittan ba, amma za su iya mai da me? Za su iya mai da motar su canja mata fasali. Saboda haka haka Allah ya yi raddi wa waɗanda suke mamakin cewa in an mutu an narke a cikin ƙasashen Allah zai dawo da mu. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa.
Qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Suna mamaki shi ɗan adam mutum yana ma cewa shin idan aka mutu aka narke aka ɓace a cikin ƙasa Allah zai iya sake dawo da halitta? Sai Allah ce qul yuhyiha alladhi, ka ce masu mai rayar da ita shine wannan ansha'aha awwala marra, wanda ya samar da ita tun farko da babu ita. Saboda haka afa'ayina bil khalqil awwal, shin mun gaza ne a farkon halitta lokacin da muka kagi halittan ba mu muka yi ba, balle har a ce dawo da shi ne za mu gaza? Saboda haka idan har Allah ya san gaibu, to ashe abin da ke bayyane ya fi sauƙi wajen saninsa. Fashahadatu ko min babi aula. Wa a'lamu ma tubidun, Allah ya ce tuzhirun, kuma na san abin da kuke bayyanawa. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah ya san abin da idanuwa suke ɓoyewa, language, yare na idanu. Ka san idanu suna magana, ko ba haka ba? To Allah ya san lokacin da kake magana da idanuwanka, abin da kake kyafta idonka kake nufin wani abu, Allah ya san da shi. Da abin da yake ɓoye cikin kirazan mutum, cikin kirjinka ka ɓoye shi baka fito da shi ba, Allah yana sane da shi. Yake cewa wa a'lamu ma tubduna ay tudhiruna wa ma kuntum taktumun, da ma abin da kuka kasance kuna ɓoyewa. Shine Allah ta'ala idan ka dubi cikin suratul Nur, lokacin da yake bayani akan shiga gidaje, ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku yadda ku shiga gidaje waɗanda ba mallakan ku ba, hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, har sai kun nemi izini kun yi sallama wa ma'abuta gidajen, har sai sun maku izini ku shiga. Ko har inda ya ce laisa alaikum junahun an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin fiha mata'un lakum, babu laifi akan ku ku shiga gidajen da ba a tanada su ga wani mutum guda ba, ba gidan wani ba ne, a gida ne na gama gari na amfanin mutane, ofisoshi ne, bankuna ne, a'a hotels ne, inda kowa yana da daman ya shiga ya biya bukatarsa. Akwai nau'i na jin daɗi da buƙatar mutum a cikin gurin, musamman hotel. Maskunatin fiha mata'un lakum, babu laifi ka je kai bukin hotel ka kwana, amma ka duba yadda Allah ya cika aya, wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. To ku sani a wannan gurin da aka baku dama ku je ku more, ku huta, ku kaɗaitu a cikin gidan da ba kwa tsammanin wani yana ganin ku idan kuka shiga ciki. To ku san Allah ya san abin da kuke ɓoyewa da kuke bayyanawa a halin da kuke irin waɗannan gidajen da kuka kaɗaitu a cikinsu. Saboda haka ka halattar da cewa a duk inda ka keɓe ka zama kai kaɗai, to ka halattar da cewa Allah yana nan. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Haƙiƙa mu muka halicci mutum kuma mun fi kusa da shi sama da jijiyar da take haɗe da zuciyarsa, wanda in an yanke ta babu rayuwarsa. Kai mun san abin da yake tsakawa yake rayawa a cikin zuciyarsa. Nahnu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Saboda haka Allah ya san abin da muke ɓoyewa da abin da muke bayyanawa, to mu yi aiki da wannan ɗin. Al-zahir wanda yake bayyane ba abin da yake sama da Allah. Al-batin ba abin da ya kai Allah ɓuya, saboda haka ba abin da yake ɓuyan masa. Laisa dunaka shay. Na'am.
Qala thumma amarahum ta'ala bis-sujudi. Bayan wannan bayyana falalan Adam kuma suka rusuna suka yadda, sai Allah ya umurce su da su yi masa sujada li Adam, su yi wa wannan halitta Adam ɗin su masa sujada. Wato wannan umarni kamar yadda muka faɗa ya riga ya gabata tun kafin Allah ya halicce shi. Ko inni ja'ilun fil ardi khalifa wa idha sawaitu wa nafakhtu fihi min ruhi faq'u lahu sajidi. Idan na daidaita shi na hura masa rai, to ku faɗi ku yi masa sujada na girmamawa da gaisuwa da jinjina. Duk dan Allah ya gwada masa matsayin wannan halitta wanda shine asalinmu. Ko Allah ya umarce su da su yi wa Adam sujada ikraman, wato sujada ta girmamawa lahu wa shi Adam, wa ta'ziman, da kuma ɗaukaka shi da girmama shi da jinjina gare shi, wa ubudiyatan lillahi ta'ala. A ɗaya ɓangaren kuma sujadan don yin bauta wa Allah, mika wuya wa Allah, saboda bawa shine wanda yake bin umarnin mai gidansa. A ɗaya ɓangaren bauta ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Famtathalu, su kuma suka mika wuya wa famtathalu amrallahi wa badaru, suka mika wuya ga umarnin Allah kuma suka yi gaggawa kulluhum gaba ɗayansu bis sujudi da sujada. Wannan kullun kulliya ce, ba kullun juz'iyya ba. Akwai kullu da za ta zo ba tana nufin gama gari ba, a'a, kamar yadda Allah ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut. Wannan wace kullu ce?
Gaba ɗaya.
Kullun kulliya ce ko kullun juz'iyya? Ha?
Juz'iyya ne.
Juz'iyya kaman ya?
Saboda Allah shi wace.
Na'am, Allah shi ma nafsun ne. Allah shi ma yana da rai, kamar shi ya faɗa ba mu muka faɗa ba. A ƙarshen suratul ma'ida da Allah ya kira Isa, wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik. Kaga Allah shi ma nafsu ne. To amma in an ce kullu nafsin, to asalin abin da aka hura wa nafsin da da bai da nafsu, daga baya zama da nafsu, to kullu nafsin dha'iqatul maut. Saboda haka Allah baya shiga cikin wannan kullu din. To amma nan fasajadal mala'ikatu famtathalu kulluhum, gaba ɗayansu a nan kullun kulliya ce, saboda bayan da an wadatu da kullu ya isa, amma Allah ya ƙarfafa shi da ajma'una. Fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un, mala'iku gaba ɗayansu suka fada suka yi sujada. Wannan ke tabbatar da Iblisu baya cikinsu. Shi yasa muka ce istithna mufarrag ne ba istithna muttasil ba. Saboda haka lakin Iblis, ana fahimta? Saboda haka a nan suka bi umarnin Allah gaba ɗayansu, ko suka yi gaggawa dukkansu suka yi sujada, illa Iblisa aba, sai Iblisu ne yaƙi imtana anis sujudi, yaƙi yayi sujada, wastakbara, ya ma yi girman kai an amrillahi, daga bin umarnin Allah, wa ala Adama, kuma yi girman kai wa Adam. Kala, ta inda bayan yaƙi Allah ya tambaye shi, ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, wanda wannan ke tabbatar da Allah yana da sifan hannu, amma hannun da ya dace da Allah ba irin na halitta ba. Laisa kamithlihi shay, ba abin da ya kama da Allah. Saboda ka in ya faɗa ka sallama yana da hannu. Inda wani zai tambaye ka ya hannunsa yake, me za ka ce masa? Sai ka ce masa ya zatin Allah yake.
Saboda baka sawwara ɓangaren abu sai ka san zatin abin yanda yake. Yanzu in nace hannun agogo, shin zaka ce hannu irin naka ne? Ya aka yi ka bambance shi? Saboda ka san yanda agogo yake. Hannun riga daidai yake da hannun mutum? Kaga duk wanda yake rikicewa ya ƙoƙarin tunkuɗe waɗannan cewa an kamanta Allah da halitta, shine yake cikin rikici. Saboda sai da ya sawwara Allah kamar mutum ne. In ka ce Allah yana da hannu, ka kamanta shi da mutum. A'a, shi ya faɗa. Ba ka sanin ɓangaren abu sai ka san zatinsa. Kamar yadda muka ƙarrara wannan ƙa'ida da yawa tun farkon fara wannan tafsiri ɗin. Saboda haka Allah ya ce wa Iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Me ya hana ka ne kayi sujada wa abinda na halitta da hannayena? Wanda wannan ranar tashin alkiyama, kamar yadda muka faɗa hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira na shafa'a, idan halittu suka shiga imuwa, suka shiga wahala, suna neman mafita, za a ɗunguma a yi shawara cewa a tafi gurin Adam alaihi salam. Daga cikin yabo da jinjina da za a je a yi wa Adam saboda ya ji ya jagoranci mutane wajen neman musu ceto, za a faɗi wannan: kai ne Allah ya halicce ka da hannayensa. Anta alladhi khalaqaka Allahu biyadi wa nafakha fika min ruhi wa askanaka aljanna wa amara almala'ikata an yasjudu lak wa 'allamaka asma'a kulli shay. Duk wannan falalan sai mun faɗe su, mun yabi Annabi Adam da su ranar tashin alkiyama. Kai ne Allah ya halicce ka da hannayensa, ya hura maka rai, ya umurci mala'iku su maka sujada, ya sanar da kai sunayen komai, kai ya zaunar da kai aljanna kafin a faɗi buƙata. To ya ce wa Iblis, me yasa kai girman kai ba kai sujada wa abinda ni na halitta da hannayena ba? Astakbarta am kunta min al'ali? Kai girman kai ne ko kuma kai kana ganin kafi ƙarfi? Shine min al'ali, kafi ƙarfin a ce za ka yi. Shine Iblis ya bada amsa. Qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Sai ya Allah, ya za a yi ni fa na fi shi alkhairi, alkhairi ta inda ni da wuta aka halicce ni, shi ko da turbaya da kasa da tabo aka halicce shi, aka kwaba aka halicce shi. Saboda ta yaya zan sauko na masa sujada? Saboda haka anan Allah ya ce illa iblisa aba, inda ya ce a asjudu liman khalaqta tina, kamar yadda ya faɗa cikin suratul Isra. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa qala
أسجد لمن خلق
asjudu liman khalaqta tina qala ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm alqiyamati la ahtanikanna
ذريته إلا قليلا.
illa qalila. Wato anan Iblisa sai yace, shin zan yi sujada abinda ka halitta daga tabo? Kaga akwai izgilanci a ciki. Saboda ka a lokacin Allah ya bada umarni, kuma bayan wannan waƙi'ar a cikin suratu a Taha ko can ta ƙarshenta, a wahidana ila adama min qablu wa lam najid lahu azma fanasiya wa lam najid lahu azma wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba.
ونسي أبى. قال يا آدم.
Qala ya Adamu, lokacin da yaki Iblis yaki, Allah bai ƙyale haka ba. Qala ya Adamu inna hadha aduwwun laka wa li zawjik. Wannan wanda ya girman kai yake sujada, Allah bai bari ba.
Kenan idan ka san adawa ya kamata ka gaya wa mutum, ce ka yi hankali da wani. Allah sai da ya faɗa wa Adam, ce to wannan Iblisa da yake maka sujada, aduwwun laka, makiyinka ne, wali zaujika, da kai da matarka da za a halitta maka. Fala yukhrijannakuma min aljannati, kar ya zama sanadiyyan fitanku. Allah ya san cewa haka din zai faru, amma ko da ka san mutum zai faɗa abu ka gaya masa. Fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, sai ku taɓe. Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ra. Wanda abin da a duniya baya wuce waɗannan shine halin da muka faɗa a ciki, shine ya faɗa aljanna babu su. Inna laka, lallai kai a cikin wannan aljanna Adam, inna laka alla taju'a fiha, ba kai ba yunwa. To yanzu wani hali muke ciki? Ah, cikin ƙoshi muke ko cikin yunwa? A'a, wani ya ce ba yunwa muke da ita ba, saboda akwai abinci, ba inda za ka bi ga abinci ba, amma me, muna cikin wahala na rayuwa, kuncin rayuwa muke ciki. Gashi amma baka isa ka cire ka saya ba. Wai ga ƙoshi ga kuma me? Yawwa. To Allah ya ce wa inna laka alla taju'a fiha, babu matsalan da ta kai matsalan cikin mutum, babu musiba da ta kai cikinka.
أول ما ينتن من الإنسان بطنه.
Shi yasa hatsari, hadisin da ya tabbata sunan Tirmidhi, hadisin Abdullah ibn Mas'ud, da annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji kunyan Allah, kunya na gaskiya. Suka ce ai muna jin kunyan Allah. Yace ba wannan ba, kunyan Allah shine ku kiyaye abin da yake kai da abin da ke da kanku da abin da ke take ɗauke da shi. Ku kiyaye ciki da abin da cikin ke ɗauke da shi. Inna laka alla taju'a fiha. Wanda ciki sutura ne ta ciki, shi ya saka wanda yake wanka ta ciki da abu mai tsada to baya buƙatar wahalar wanka ta waje. Haka ne ko ba haka ba?
أكرمك الله.
Haka ne ko ba haka ba? Akwai wata kissa wata baban mu take ba mu, Allah ya ji kanta ya gafarta masa ya sa tana aljanna. Akwai ɗanta wanda yake da ɗan matsala haka, to akwai ɗaya wansa yana da hali. Shikenan shi wannan sai ya yi ta wanka da soso da abin na abin goge kafa, ya goge ya goge jikinsa. In ya ga wansa kuma ya ga sabulu kaɗai yake amfani da shi, amma in ya ga jikinsa da jikin wansa ba za a haɗa. Sai ya samu babansa ya ce to ni fa ban gane ba, ni na ga yayan nawa fa da sabulu yake wanka, ni kuma nakan gurza jikina, amma kuma gashi nan. Sai ai shi yana wanka ta ciki ne. Ya ce kar ya je ya haɗiye sabulu, ya ce bari ya wanka ta ciki. Saboda haka kaga duk wanda yake wanka ta ciki to zai iya wanka ta waje. Allah ta ju'a fiha wala ta'ara, ba za ka yi mai tsirara ba a aljanna, babu tsirara. Shi yasa farkon abin da Adam ya fara kwankwasa wa ɗan Adam shine tsiraici. Shine farkon abin da saƙon Allah da ya fara. Dan da suka ci daga bishiyar sai suka yi tsirara, duk kayansu ya zube a jikinsu. Saboda haka waɗannan su ne ginshikin rayuwar ɗan Adam. Allah ta ju'a fiha wala ta'ara, wa annaka la tadma'u fiha wala tafha. Babu kishin ruwa, babu wahala, babu zafi. Kaga waɗannan a duniya su ne wahalanmu, duk kai kawonmu baya wuce waɗannan. Ce ya lamunce wa Adam ce waɗannan abubuwa ba za ka same su wato kasancewa wannan inna hada aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. To a nan za mu gani a lokacin da shi wato Iblis yaƙi saboda wannan, illa Iblis aba a asjudu liman khalaqta tina wa hadha al-iba minhu Wannan ƙi daga Iblis wal istikbar da girman kai natijatal kufri, abinda ya kai shi ga haka shine asalin kafircinsa, alladhi huwa muntawin alaihi, wanda ya riga ya kudundunu akai, ya ginu akan kafircin, dama yana koye da shi ne, amma sababi ya zo wanda zai fito da abin da ya ɓoye na kiyayya da kafirci da girman kai. Ana fahimta? Saboda haka wannan duk yana shirya mana, kuma shi tun daga lokacin ya rantse cewa shi kuwa sai ya ga bayan ‘ya'yan Adam, ba zai taɓa yadda su zauna lafiya ba. Za mu zo mu ci gaba da bayani a ayoyi masu zuwa insha Allah. Wannan sababi ya sa aka gano Iblisa da abin da ya ɓoye, wanda dama yana cikin mala'iku, amma kuma ga halin da yake da shi na wato kafirci. Saboda ka za a iya yiwuwa kuna yin abu, amma bambancin da ke tsakanin zukatanku kamar sama da ƙasa ne. Hatta a sallah kun haɗa sahu, amma bambancin da ke tsakaninku a wajen sallah kamar bambancin sama da ƙasa ne. Saboda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Ammar bin Yasir, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa da ma zuriyan Ala Yasir, yake cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai waɗanda za su yi sallah, wani idan an kasa sallan kashi 10, kashi 1 ya samu a ciki, sauran kashin duk ya tafi a tunane-tunane da sakaye-tsakaye. Kuna haɗa sahu sai a yi kabbara, shi direct contact zai tafi da sujada. Da yin sujada za a yi ruku'i, shi kawai zai wuce, sai ya je ya sauko can sai ya lura ashe nan ba ne. To kaga aina akwai bambanci tsakaninka da shi kenan, haka yake. Amma ku sani, wallahi muminai mutanen kirki, yadda muke waɗannan zamantakewa, muna zuwa ibada, muna azumi, muna abubuwa, wallahi zai amfane mu ranar tashin alkiyama. Hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, akwai hadisin Abi Sa'id al-Khudri, akwai hadisin Abi Huraira na sallaka sirati. Bayan an gama taro an wasa kowa, ɗan kafirai Yahudawa sun bi Yahudancinsu sun tafi, Nasara sun tafi. To a ƙarshe dai za a sallaka siraɗi, kowa kuma aikinsa shine abin hawansa, daidai gwargwadon aikinka daidai abin hawanka, yanda wato kuɗinka daidai kuɗinka daidai me shagalinka. Saboda haka akwai wanda zai zo bai ma san siraɗi aka sanya ba, kuma an sifanta mana siraɗi ya fi gashin gira sirirantaka, kuma ya fi reza kaifi, kuma a kan shi za a sallaka kasansa wutan jahannama ne. Amma in kai mutumin kirki ne ba za ka taba ganin wannan ba, za ka zo ne kamar kiftawa da ido ka riga ka wuce. To muminai in sun gama, an gama sallaka siraɗi gaba ɗaya, wanda suka kasa ta karye sun faɗa wuta. Muminai za su je bayan tsallakawa suka waiga, ina wane da muka saba kaza da shi, ina wane, ina wane, ina wane, zai tambaya. Idan ba su gan shi ba za su je gaban Allah. Annabin Allah yana faɗa sifan yanda muminai za su nace wa Allah, yana cewa sahabbai, naci yanda muminai za su yi wa Allah ya fi naci yanda ku kuke mani idan kuka fahimci akwai wani hakkin ku, yanda mai hakki yake nacewa wajen neman hakkinsa. Ranar muminai sai sun fi nacewa wajen neman hakkin ɗan uwansu da suka faɗa a wuta, cewa Allah mun kasance muna kaza da suna alkhairi, muna kaza, muna kaza, muna kaza, sallah, azumi, zakka, komai. Saboda haka ba mu gansu ba Allah, ba za su gushe a gaban Allah ba har sai Allah ce to ku je, ku je ku fitar da su. Kuma ka san wuta ɗin nan ba ta cinka in kai mutumin kirki. Haka za su shiga wuta salin alin kaman ka taka ruwa ka shiga. Za su je su tarar da su wanda suka sani, kuma wutan ta riƙe kowa iya zunubinsa, wani iya idon sawu, wani kuma zuwa gwiwarsa. Su gane su, su je su fitar da su. In sun fitar da su Allah ce ku sake komawa, ba ma shi kenan ba.
قال
Saboda haka wannan ƴan'uwantaka tana da amfani, ta inda kuna tare amma akwai ranan da za a raba mai Aya da me? Da tsakuwa. Allah ya sa abokantaka da ƴan'uwantaka da kusantaka da maƙwabtaka ta amfane mu. Saboda haka Allah ta'ala, wannan shine ƙarshen wannan bayani, sai fa'idodin da malam ya ciro daga cikin waɗannan ayoyi. Yace wa fi hadhihi al-ayati min al-ibari wal ayati, ya ce a cikin waɗannan ayoyi daga aya ta 30 zuwa 34 akwai abubuwa na ayoyi na ɗaukan wa'azi da izina, wal ayat, da kuma ayoyi isbatul kalami lillahi ta'ala, a ciki akwai tabbatar da Allah yana magana. Wa id qala rabbuka, kenan Allah yana magana. Saboda ka wa kallama Allahu Musa taklima, id qala Allahu ya Isa. Gurare da yawa qala Allahu inni mutawaffika. Saboda haka Allah yana magana, shi yasa wannan Alƙur'ani maganan Allah ne ba halitta ba ne. Saboda ba za ka sifanta wani abu na Allah cewa halittacce ba ne. Shi yasa ya zama na gagara badau, ba a iya canza shi. Saboda haka akwai tabbatar da magana ga Allah subhanahu wataala cewa yana magana. Wa annahu lam yazal mutakalliman, Allah bai gushe ba yana magana. Yaqulu ma sha, ya faɗi abin da yake so, wa yatakallamu bima sha, ya faɗi, yayi magana da abin da ya so. Ko? Wa annahu alimun hakim, kuma lallai Allah masani ne mai hikima. Wa fihi, daga cikin wato abin da za a iya ɗauka na izina, annal abda, cewa lallai bawa, idza khafiyat alaihi hikmatullahi fi ba'd al makhluqat, idan hikiman Allah ya ɓuya wa mutum, wa bawa, game da waɗansu halittun da Allah ya yi, ka ce to dan me Allah ya halicci sauron nan yake damun mutane? Ai sauron yana da fa'ida, ko bai da fa'ida? Ka dubi ɗan ƙaramin nan amma ya zama maka matsala. Gashi ɗan ƙaramin halitta ne, amma sai ya damu rayuwarka. Akwai wata hikima a ciki. Duk girman ka sauro ya ishe ka. In Allah ya aiko da sauro za su iya halaka al'umma, ko ba haka ba? Saboda haka akwai hikima. Sai ka ce to dan me ya halicci kudaje? Kuda ɗin nan sun dame mu, yasa Allah ya halicci kuda ne. Akwai hikima a ciki. Me yasa halicci alade? Ya halicci kare, ya halicci kaza, ya halicci kaza. To ya ishe ka Allah hakimun ne, baya yin abin da babu hikima a ciki. Shi yasa yake cewa idan ya ɓuya maka kai bawa hikima daga cikin wani abin da Allah ya halitta cikin halittunsa, hakan nan hikima ya ɓuya maka wal ma'murat, cikin abin da Allah ya yi umarni da shi. Yace in ka zo sallah dole sai ka yi alwala, alwala kuma waɗannan gaɓɓen Allah ya ware ka wanke su. To me hikima, me zai sa kawai ba zan watsa ruwa a jikina in je in yi sallah ba? Akwai hikima a ciki. Waɗannan gaɓɓen ranar tashin alkiyama sun fi ƙarfin wutan jahannama. Saboda hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, akan wannan ceto din, bayan ƴan wuta sun shiga, wanda aka jefa su masu laifi sun shiga, za a yi ceto, ta yaya za a gane su? Ko kuma annabin Allah ya ce ya zai gane al'ummansa a cikin taron ranar tashin alkiyama? Ya ce yakan gane al'ummansa ne da atharis sujud, atharin wudu kai. Idan an yi taron cincirin da ranar tashin alkiyama daga na farko har na ƙarshe na halittu, annabin Allah yakan gane al'ummansa ne da guraben alwala. Guraben alwala za su dinga haske. Annabin Allah sai ce to wannan nawa ne, wannan nawa ne, wannan nawa ne, wannan nawa ne, ni ma na annabin Allah ne. Kai ma kana ciki insha Allah. Allah ya samu a ciki. Saboda haka idan ka kar ka tsaya kana amfani da tunani, saboda falsafa masu Ƙoƙarin fassara kome da tunaninsu da hangen nesansu, su suka fi kowa ɓata. Su ne al'aqlaniyun, masu amfani da ƙwaƙwalwa. Su suna ganin cewa to me yasa? Saboda haka idan umarnin Allah, hikima ya ɓuyan maka wajen umarnin Allah, to ka yadda da cewa wanda ya wannan umarni akwai hikima a ciki. Fal wajib, abin da yake wajibi alaihi akan dumai irin wannan, at-taslimu, shine mika wuya ko wattihamu aqlihi, kuma ya zargi tunaninsa da kwakwalwarsa cewa ita take da matsala, ba abin da Allah ya faɗa ko annabin Allah ya faɗa ne ke da matsala ba, matsalar daga gurinsa take. Ya zargi kansa da kansa. Saboda su ai a baya ya wuce mana a cewa me yasa Allah, kafirai suke ce to me yasa Allah yake buga misali da irin su kudaje da irin su sauro da irin sauransu ko wanda ya kamata su mika wuya ne. Wattihamu aqlihi wal iqraru lillahi bil hikmati, ya tabbatar wa Allah cewa Allah mai hikima ne. Wa fihi, har yanzu da cikin darussa da izina da za a ɗauka, i'tina illahi, wato kulawa da Allah yake da shi bi sha'nil mala'ikati, wato abin da ya shafi wato mala'iku, ta inda har shawara yake yi da su. Wannan zaka fahimci Allah ta'ala lalle yana kulawa da al'amarin mala'iku. Wa ihsanihi bihim, da kuma kyautata wanda yake musu, bi ta'limihim, ta inda yake sanar da su ma jahilu, abin da suka jahilta, wa tanbihihim, da faɗakar da su ala ma lam ya'lamuhu, abin da ba su sani ba. Wa fihi, har yanzu da cikin darussan da za mu ɗauka waɗannan ayoyi, fadilatul ilmi, falalan ilimi, min wujuhin, ta fuskoki kamar haka. Minha, daga cikin fuskokin da falalan ilimi ya bayyana, annallaha ta'arrafa lil mala'ikati, cewa Allah ya wato sanar da mala'iku bi ilmihi wa hikmatihi, ya sanar da mala'iku iliminsa da hikimarsa, wanda wannan ke gwada falalan ilimi, cewa ya san abin da ba su sani ba. Wannan Allah ya nuna falalansa ta hanyar wato ilimi. Wa minha, har yanzu cikin fuskokin da falalan ilimi ke bayyana, annallaha arrafahum fadla adama bil ilmi, cewa Allah ya sanar da mala'iku ne falalan Adam ta wajen nuna ilimin Adam alaihi salam. Ba faɗa musu yayi kawai cewa Adam yana da ilimi ba ko. Wa annahu afdalu sifa, kuma ilimi shine sifa da yafi kowace ɗaukaka, takunu fil abdi, wato sifan da tafi kowace sifa ɗaukaka a game da ɗan adam shine sifa ta ilimi. Aka ce wane mai ilimi ne, la shakka ba daidai yake a ce jahili ba. Sifanta mutum ko da jahilin ne, wallahi ba zai so ka ce jahili ba. Ya ishi ilimi falala, jahili ma baya son a sifanta shi da jahilci. To amma mutane game da ilimi mutum uku ne. Akwai wanda ya sani kuma ya san ya sani, to wannan ku ɗauki ilimi a gurinsa. Akwai wanda bai sani ba kuma ya san bai sani ba, to wannan jahili ne, ku karantar da shi. Akwai wanda bai sani ba kuma bai san bai sani ba, to wannan mai girman kai ne. Ko ba haka ba? A jahili ne amma bai san cewa shi jahili ba, to wannan mai girman kai ne, ku yi hankali da shi. Saboda za ku kare ne kana kawo masa abu yana ƙoƙarin jayayya da kai, sai ka ga cewa ya yi maka na me? Abubakar wane ne? Ruwan Bagaja. Kun san Ruwan Bagaja ai? Malam Zurke. Kun san Malam Zurke ko? Zurke ɗan Muhammad. Da ya je gurin da malamin gaske yake, aka ce za a yi muƙabala, malami ya tattaro littattafansa ya zo, ya ce a ai ni yanzu kan ba ta littattafai ake magana ba, ce ajiye littattafai gefe, Ce to bari mu yi muƙabala da kai, sai ya zana wani abu. Ya ce to wannan me? Malam ya gama harufan larabcinsa duka. Ce duba su ba ne. Jahilai sun taru. Sai ce to wannan saiwan wata ne lokacin da ya fara fitowa. Sai aka yi kabbara aka tafa masa jawa shi ya ci. So kaga jahili ya yi amfani kawai da me? Da dabarunsa kawai ya kifin da malami. Shi yasa ake cewa jahili kar ka yadda ka yi jayayya da shi. Saboda kawai kai za ka zo da mutuncinka, to ko ka ci ka yi galaba a kansa, wace falala ka samu? Dama ba jahili ne. Shi yasa ka yi faɗa da ɗan koromniya wanda ka san ɗan hayaniya ne, kai ka faɗi. Saboda dama asali shi harkarsa ne. Shi wannan abin ba abin kunya ne a gurinsa ba. An fahimci wannan magana? Saboda haka sifa wanda take tafi a wajen ɗan adam shine sifa ta ilimi. Saboda shine mallaka na gaskiya. Ka tafi da kayanka inda kake, ka mutu ka tafi da kayanka, ba za a taɓa. Saboda haka ka tara mana. Kuma shine abin da sadakatul jariyan da baya ƙarewa. Duk wani abin da za ka yi sadakatul jariya zai iya me? Idan makaranta ka gina ko bishiyoyi ka shuka, za su iya rushewa, ko kuma yaro ka bari na kirki shi ma zai iya mutuwa. Amma ilimin da ka karantar yanzu an ɗauki wannan ilimin, sai Allah ya san suwa za su amfana da shi. Ka karantar, to ba abin da ya kai ilimi sadaka mai wanzuwa. Ko kai baka yi ba, to ka yi sanadiyya. In kai sanadiyyan yaɗawa, wallahi kai ma har bayanka duk inda wannan yaɗawan da kai ya kai wanda suka amfana, kai ma kana da kamisho, ba kawai wanda ya karantar ba. Wannan shine fatawan Muhammad bin Salih al-Uthaymeen. Ka ɗauki nauyin ko buga littafi, ka yaɗa ilimi. Ka ɗauki nauyin wani gidan talabijin ana yaɗawa, kai ma ka shiga jerin gwanon waɗanda suka yaɗa wannan ilimin. Ka yi musharaka da malamin da ya karanta. So daga ba abin da ya kai sifan ilimi ga ɗan adam. Kuma ilimin ana faɗa kamar yadda jiya muka yi ishara, ilimin addini. Ba ma raina ilimin boko, ba ma raina wani ilimi. To amma ilimin sanin Allah shine ilimin da ya fi kowanne. Haka ne ko ba haka? Saboda haka sifa mafi girma a wajen ɗan adam shine ilimi. Shi yasa Allah da ya ce Ar-Rahman sai ya ce me? Allama al-Qur'an, khalaqa al-insan, allamahu al-bayan. Kaga wannan ya gwada maka mafi falala da baiwa da Allah yake wa ɗan adam shine ilimi. Ilimin kuma sai ya ce me? Allama al-Qur'an. Wanda yake da ilimin Alƙur'ani, wallahi zaka ga Allah ya masa fasaha, saboda ya san magana da tafi kowace fasaha da balaga. Wajen kallon abu da mu'amalantan abu da fuskantan abu. Da a ce makaranci yana fahimtar Alƙur'ani, yana tadabburin Alƙur'ani, wallahi sai ya fi kowa. Duk yadda ta juya akwai inda zai iya saka ta. Ana fahimta? Saboda haka wa annahu afdalu sifatin takunu fil abdi, wa minha, daga cikin falalan ilimi da za a ɗauka, anna Allah amarahum, daga cikin abubuwan da za a ɗauka na izina a waɗannan ayoyi, anna Allah amarahum bis sujudi, cewa Allah ya umarci mala'iku su yi sujada li Adama, ga Adam, ikraman lahu, wato girma, wato sujada ta girmamawa ga shi Adam, wato wannan girmamawa ne ga shi Adam. Lamma bana fadlu ilmihi, wato lokacin da falalan iliminsa ya bayyana. Kun ga wannan darasi da za mu ɗauka, al'umma ya kamata ta girmama mai ilimi wallahi. Saboda sai da ilimin Adam ya bayyana, sa'an nan Allah ya umarci su yi masa ne ɗa'a. Amma ba kowane mai ilimi ba ne. Mutumin da ke kwatantawa, Ba malamin da zai ɗora ka a hanyar da ya saba wa hanyar Allah ba.
وأولو العلم قائما بالقسط.
Saboda Allah da ya zo shaidawa cewa babu abin bauta da gaskiya sai shi, sai ya haɗa mala'iku da malamai sun shaida. Saboda haka girmama wanda Allah ya wa Adam ya yi umarni a yi masa sujada, bai ce a masa sujada ba sai da me falalansa na ilimi ya bayyana tukunna. Wanda mala'iku suka miƙa wuya suka sallama lalle Adam ya fi su ɗaukaka ta hanyar ilimi, sai Allah ce to ku miƙa wuya ku masa sujada. Shine suka masa sujada. Kamar yadda Annabi Yusuf alaihi salam falalarsa ta ilimi ta bayyana, ta inda ya iya shawo kan yanayi na wahala da ake ciki na fari, ta inda aka yi shekarun farin aka wuce lafiya lau. Don me ya ce, ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim.
إني عليم.
Kaga ya ce ni mai kiyayewa ne masani. Kaga ilimi ne da aiki da ilimin. Saboda haka da yayi wannan shine lokacin da ya gayyato mahaifansa da ƴan uwansa suka taho, me yayi? Udkhulu Misra insha Allahu aminin. Wa rafa abwahi ala al'arshi wa kharru lahu sujjada. Ya daga iyayensa ya dora su akan kujeran mulki, a lokacin aka fada aka yi masa sujada na girmamawa da gaisuwa. Saboda me? Inni hafizun alim. Saboda ka baka da wata ɗaukaka. Shi yasa wani lokacin mun kai ziyara wa Malam Babangida Jahun, ya faɗi wata magana, yake cewa duk wani abu a duniya in an ce masa tsoho baka sha'awarsa, tsohon sanata, kaga an gama ko? Amma a ce tsohon malami, to kana sha'awan ka ɗauki ilimi a gurinsa, saboda ya gurzu, ya goge, ya san abin, har a ce masa guru ne shi. Saboda ka irin wannan tsuha ana sha'awarta. Amma a ce tsohon mai kuɗi, tsohon manomi, ana fahimta? Bari mu ƙarasa mana, ku ɗan yi haƙuri, na san lokacin naku dai. Saboda haka yake cewa wa minha anna al-imtihan li Adam ikraman lahu lamma bana fadlu ilmihi. Wa minha, daga cikin darussan da za a ɗauka, anna al-imtihana lil ghair, cewa jarrabawa ga wani, idan ajazu, idan suka kasa amsa jarrabawar, amma mtuhinu bihi, daga abin da aka musu jarrabawa, thumma arrafahu sahibul fadila, sai kuma mai falala ya karantar da su, ya sanar da su wannan abin da suka kasa, don daɗa fito da falalansa ko? Fa huwa akmalu mimma arafahu ibtida'an. Wato wannan yafi, wato mutum ya gaza sa'an nan ka faɗa masa, yafi daga farko kawai ka faɗa masa. Ko ba haka ba? Ka bashi ɗan jarabawa na wasa ƙwaƙwalwa, ya buga, ya buga, ya buga, ya buga, in ya kasa sai ka gaya masa, to ya fi muhimmanta abin sama da kawai ka bashi. Kamar yadda annabin Allah in yana son ya yi wa mutum kyauta, yakan fito masa ta wata hanya. Misali, Jabir yana son ya masa kyauta na kuɗi, sai ya ce ka sayar mani da raƙumarka. Aka yi ciniki, har annabin Allah ya ce ban takura maka ba. Har ya nemi annabin Allah ya masa rangwame ya hau wannan raƙumin da ya sayar wa annabin Allah zuwa Madina kafin ya sallama. Da aka koma Madina ya ɗauko raƙumi ya kawo annabin Allah. Kafin nan annabin Allah ya haɗa kuɗin ya ƙara ma a kai, ya ce wa Bilal in Jabir ya zo ka bashi kuma ya tafi da raƙumar. Ka zo ka ce wa mutum talaka yana neman yanda zai ya sayar da gidansa, sai nawa ne gidan naka?
Sai miliyan 10 ne. Ka san ba talaka ba wanda ta dake shi. Bayan an gama ciniki sai ce to ga miliyan 10, gidan kuma naka ne. Za ka manta da wannan? Ce da gidan da miliyan 10 ɗin an mallaka maka shi. Kaga haka annabin Allah yake wa sahabbansa abinda ba za su taɓa mantawa da shi ba. Allah ya sa mu dace. Saboda haka wa minha, daga cikin darussa na ƙarshe, al-i'tibaru bi hali abwayil ins, wato ɗaukan izina wajen halin iyayen mutane, wal jinni da wato aljanu, abinda ya gudana a ɗauki izina. Wa bayani fadli Adam, da bayanin falalan Adam, wa ifdalillahi alaihi, da kuma ɗaukakan da Allah da falalan da Allah ya yi a kansa. Wa adawati Iblis lahu, da kuma za a iya fahimtan adawa da ƙiyayya da Iblis yake wa Adam da zuriyarsa, ila ghairi dhalika min al'ibari, da ma waɗansunsu na daban na wa'azuzzuka da darussan da za a iya cirowa a cikin waɗannan ayoyi, wanda da wannan muka kawo ƙarshen wannan majalisi. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha.